Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Raqibu da Atidu, Allah zai umarce su ya ce, to wannan bawan ya yi wa masoyina salati, kai Atidu kar ka ƙara rubuta masa zunubi ko da ya yi, sai bayan kwana 3. Salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya yi masa salati sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala zai umarci mala'ika, salati ba ne ba, zai umarci mala'ika cewa a ɗaga masa kafa kwana 3, kar a ƙara rubuta masa zunubi. Amma kar mutum ya ce kuma, a to ai shi kenan, bari kawai in zan tafi ya sai yi salati, ba ruwa na a ciki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Alaihi wasallam.
Ma min du'a'in illa bainahu wa bainas sama'i hijabun hatta yusalla alayya, fa idza sulliya alayya in kharaqa al-hijab wa rufi'a ad-du'a. Yace babu wata addu'a da bawa zai yi, wannan addu'ar ta neman gishirin miya ne, ko sukarin kunu, ko matar aure, ko rigar sawa, ko motar hawa, ko gidan kwana, ko promotion wurin aiki, ko ciniki a kasuwa, ko fin ƙarfin makiya, ko kuma wata buƙata, sai face tsakanin wannan addu'a da kai da sama akwai shamaki. Addu'a tana zuwa wurin shamakin za ta tsaya, ba za ta iya wucewa ba har sai an mun addu'a, har sai an mun salati. Annabi ce addu'ar ba za ta wuce ba sai an yi min salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da an yi min salati sai wannan shamaki ya keci, sai wannan addu'a sai ta wuce, sai a karɓe ta. Ammar ibn Yasir ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya Ammaru, inna lillahi malakan a'tahu sama al khalaiq wa huwa qa'imun ala qabri, idza mittu ila yawm al qiyamati falaysa ahadun min ummati yusalli alayya salatan illa summiya bi ismihi wa ismu abihi wa yaqulu ya Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
صلى عليك فلان ابن فلان كذا وكذا، فيصلي الرب على ذلك الرجل بكل واحدة 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai amma ka sani Allah yana da wani mala'ika, duk abin da halitta suke wannan mala'ika yana ji. Allah ya bashi wani irin kunne, duk motsin da halitta suke yi yana ji. To wannan mala'ika yana tsaye akan kabari na, masu yabona yana jin su, masu zagi na yana jin su. Kaji ko? Yana tsaye a bakin kabari na bayan wafati na har zuwa ranar alkiyama. Babu wani mutum ɗaya daga cikin al'umma na da zai min salati sai wannan mala'ika ya gaya min sunan wannan mutum, wane dan wane jikan wane da ke gari kaza, anguwa kaza, layi kaza, gida kaza, ya yi maka salati iri kaza, ya yi maka salati Ibrahimiyya, ya yi maka salati salatin Tunjina, ya yi maka salati salatin nari, ya yi maka salati salatul fati, ya yi maka salati jauharatul kamali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce sai ya gaya mun sunan salati, sai ya gaya mun sunan salatin. Bayan an gaya mun sunan mutumin, za a gaya mun sunan salatin da yi. To daga nan fa yusallin rabbu ala zalika rajul, sai Allah shi ma yi ma wannan mutumi salati. Kowane ɗaya da ya aiko mun sai a maida mai 10, kowane ɗaya sai a bashi 10. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yusalli alayya salatan fala huwa minni wala ana minhu. Duk mutumin da ya zauna bai da aiki sai chatting, sai surutai a majalisa, sai ƙananan ƙananan maganganu, amma baya yi min salati, to ban da alaƙa da shi, shi ma bai da alaƙa da ni.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma silman wasalani waqda man qada'ani. Allah ka sadar da wanda isadar da ni. Duk mutumin da yake min salati ya sadu da ni, ya sadar da ni. Duk mutumin da bai min salati ya yanke ni, ya yanke min, shi ma Allah yanke shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man nasiya salata alayya faqad akhta dariqal janna. Duk mutumin da ya manci salati gare ni, hakika ya manci hanyar zuwa aljanna. In ka manta yi min salati, to ka manta hanyar da zaka shiga aljanna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza nasitum shay'an Iza nasitum shay'an fasallu alayya tazkuru. Idan kuna cikin karatu ko ana jarabawa ko kuna magana sai kuka manta da abin da kuke faɗa, ku yi min salati, za ku tuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ko jarabawa ake, in ka ji basira ta ɗauke, yi maza kai wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko majalisi kake sai ka manta abin da za ka faɗa, yi salati. Duk abin da kake in ka manta, to kai wa Annabi salati, za ka tuna. Saboda haka ma'anan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana iya cewa addu'a, kana iya cewa at-tamjidu, kana iya cewa at-ta'zimu, kana iya cewa at-tazkiyatu, kana iya cewa as-sana'u, kana iya cewa at-tabriku, kana iya cewa at-tarahum, kana iya cewa al-istighfaru, kana iya cewa at-tabjilu, kana iya cewa al-inayatu, kana iya cewa at-tasdiqu, kana iya cewa al-iqraru bil fadli, kana iya cewa tajdidul ahdi. Salati. Saboda haka kana iya cewa ma'anan salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dawwamar tajallinsa ga Annabi ta hanyar kwararo masa ilimai da asrarai da hasake da mahabba da ma'arifa da takawa da adafi da takaribi da istifai. Salatin Allah ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatin mala'iku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ne suke mishi. Mu kuma salatin mu, mu muminai mutane da muminan aljanu, salatin mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kabuli hidayati, karɓan shari'ar da ya zo mana da shi, wa dawamu mahabbatihi, da kuma mu dawwama a cikin sansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal fana'u fihi wal baqa'u bihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk sanda ka karɓi shari'ar Annabi, ka so shi har ka ƙare cikinsa, ka wanzu da shi, to ko baka buɗe baki ba, salati kake mishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fanaitu bihi ba'da al-baqa'i fayastawi baqa'i bi khairil alamin fana'i. Ko kuma ka ce ma'anan salatin mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da'atun wa qurbatun wa wasilatun. Ma'anan salatin mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, kusanci, kamun kafa, wastijabatun, da kuma amsa kiransa. Salatin Allah Tabaraka wa ta'ala mu kuma gare mu yana fidda mu daga duhu ne, duhun sabo, ya zuwa hasken da'a. Huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu li yukhrijakum minaz zulumati ila an-nuri. An gane ai. Saboda haka salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara masa haske yake, ko kuma salatin Allah gare mu fidda mu daga duhu yake, yana shigar da mu cikin haske. To shine shi wa radiyallahu anhu ke yi a nan, alaihi salatu llahi summa salamuhu, ko alaihi salatu llahi.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata.